Taya na murna, taya na murna. Wani saurayi na ya ban kyautar mota.
To sai me kuma dan wani ya siya miki mota? Ke yanzu har jin daɗi kike kina murna iyayenki suna fushi da ke? Wallahi Rahina, ki ji tsoron Allah a rayuwarki wallahi. Kwata-kwata hanyar da kika bullo ba mai bullewa bace da ke wallahi.
Ni fa Umma, Abba ne ya ga damar zai saka shi a cikin damuwa. In ba haka ba bawan Allah nan ba ni na roƙe shi ba, kuma ba ku kuka roƙe shi ba, shi ya ga dama ya zo ya min magani. Yanzu kuma sai ku dinga sa kanku a cikin damuwa ku ce wai na yi wani butulci. Butulcin me na yi?
Eh, ai ba za ki gani ba. Ba za ki taɓa ganin butulcin da kika yi ba tunda kin sa kafa kin shure fitilar da za ta haska miki kiga irin butulcin da kika yi mishi. Saboda kawai yanzu ba shi da shi shikenan sai ki rinka gudun shi bayan tasilar ki arzikin nashi ya lalace.
Ni yanzu duk ba wannan ba, mu je ki ga mota na, zo mu je.
Ba zan je ba. Wallahi ki kiyaye ni, ki daina sa ni a sabgarki. Na rantse da Allah zan mare ki in kika saki. Ki kiyaye ni fa. Kawai ki ce ni ko sa'a ki ce.
Allah ya baki haƙuri. Bara mu gyara fakin.
In kai mugun hali sai an maka. In kai mugun
Abdulmalik, dan Allah ka daina damun kanka da tunanin Anti Rahina. Tun daga lokacin da na samu wannan sauya nake ta addu'a Allah Ubangiji ya sa in zama alkhairi a gare ka fiye da ita.
Ba komai. Ga halin da ake ciki ma wajen kashi 90 na soyayya ta na shirye shi a cikin zuciyata. Saura kaɗan. Abu ɗaya kawai dai nake roƙo a gare ki. Yadda kika amsa wannan abu. Ki haƙuri da ni, ni kuma zan tabbatar da cewa wannan haɗin namu ya zama alkhairi a gare mu gaba ɗaya. So,
Banza kawai butulu.
Me yasa kika furta haka?
Wallahi ba za ka gane ba ne, yanzu ga baki ɗaya na tsani ganin ta. Allah Allah nake sati biyun nan yayi in yi in bar gidan nan ba don kuma ba kawai saboda in daina kallon fuskar ta.
Ko me dai ya kamata ki tana cewa ƴar uwarki ce, bai kamata ki irin wa'annan zagi. Kin ji ko? Saboda haka sai dai ki haƙuri. Kin ji? Ashe har ta yi mota.
Wallahi wani shashasha ɗan uwanta ne sai mata mota.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a
Haki, wato in na gaya miki irin wahalar da na sha kan samu kuɗin da neman wannan cefanen. Za ki mamaki.
Allah sarki, sannu da ƙoƙari. Allah Ubangiji ya kawo maka hanyar samu.
Amin. Na da wani kawuna ma ya ce ko da adaidaita sahu ne zai siyo sai ya bani riƙa ja.
Kai da kuwa mun ji daɗi. Don wallahi baka ga jin haushin da nake ba kullum idan ka ce min zaka tafi wajen abokananka su taimaka maka.
Ni ma bana son hakan, amma ya mutum ya iya tun da yanayi ya kawo.
To, Allah Ubangiji ya taimaka.
Rahina, zo. Ke dai wallahi baki da kirki. Wato kullum abin naki ma ƙara gaba yake. Yanzu tun da kika sa kafa kika fita daga cikin gidan nan har aka yi bikin Yusra da Abdulmalik amma baki a cikin gida biki dawo ba?
Ni fa surutun ne ba na so shi yasa na bar gidan nan. Allah ya gani.
Eh to amma ita ai har aka kai ta gidan mijinta tambaya take tana ina kike.
Ni da nake gaba da ita bata zo ta min sallama ba ko ta kira ni a waya, wani banza can ya fi ni a wajenta.
Iye, Abdulmalik din ne banza kuma yau?
Umma, ni fa yar uwarta ne ta jini. Ba za ta iya rabuwa da ni ba, shi ko wata wata rana za su rabu.
Ƙarya kike. Shi ma auren Yusra da Abdulmalik mutuka raba. Wallahi ki kiyayi kanki ki hankali da duniya. Wallahi.
Umma, ita fa ta ga za ta iya auren wahala. Ni ko wallahi ba zan iya ba, biki na na gani na faɗa ranga sheshen biki, wayyo Allah na.
Ma ji magani wai an binne tsohuwa da ranta. Za mu gani ki gama ruwan idan wallahi sai kin zo ki mata Allah sanya alheri nan gaba. Wallahi tallahi. Ba dai wahala kike kira mata ba to in kika yi wasa kya kira kanki wahala. Wallahi ta zo ta zama abin nuna a guri. Wato ke ko a jikinki ma baki ji ba. Allah ya shirye ki.
A'a, Rabi'a.
Rahina, ai na zaci mu ma girman kan za a yi mana a wuce mu ba za a yi mana magana ba.
Ya akai? Rabi'a kenan.
Ke kin san ko zan wulaƙanta kowa ba zan wulaƙanta ki ba. Abin da za a yi yanzu sauri nake yi, bari in baki 500 ki hau a daidaita sauko gashi.
Rahina kenan. Kawai ki riƙe kayanki, kar ki damu.
A'a, saboda
Zan jira Napep ya ɗauke ni mu wuce.
Shikenan Rabi'a. Abin da yasa ba zan ɗauke ki ba gaskiya na san zaki min faɗa akan halin da nake ciki ko in ce rayuwar da nake ciki.
Rahina, ai duk wanda ya rasa mafaɗi yayi asara.
A ganin ki ba? Sai an jima a ci gaba da shan rana. Mu za mu sha AC mu sha waƙa duniya yanzu muka fara.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi. Komai aka yi ma a duniya ba mamaki.
Yaushe ka shigo?
Yanzu na shigo.
Shi ne ka tsaya ka kura min ido ban ma san da shigowarka ba?
Wallahi da ganki a wani yanayi ne sai tausayin ki kama ni. Kuma gashi ina tafi da labari mai daɗi.
Ni ko ban taɓa damuwa da halin da nake ciki ba. Don haka kai ma ina son dan Allah da Annabi ka daina damun kanka. Ka ji ko?
To albishir dai shine ina wani aiki da na je interview na Abuja. Ina ɗaya daga cikin mutanen da aka ɗauka.
Alhamdulillah. Gaskiya ne, mahaƙurci mawadaci. Ba abin da za mu cewa Allah sai godiya.
Wallahi kin ga cikin ikon Allah gashi nan za mu fitar daga cikin wannan halin da muke ciki.
Ba abin da za mu cewa Allah sai godiya. Na mana murna sosai.
Haka ne. Bari yanzu ma akwai takardun da zan ɗauka ne in sake fita.
To. Sai ka fito.
Alhaji ka ji tsoron Allah.
Me kuma ya faru Rahina?
Gani ne kai ma kana da kwamasho a cikin wannan harka ta shaye-shaye da na shiga. Na gani ba ruwa na da amma yanzu shaye-shaye kala-kala ba wanda ban iya ba.
A'a fa, a'a fa Rahina. Kowa ya ga biri fa da bakin hannunsa ya gan shi, kuma sannan dumu-dumu na same ki a wannan harkar ta shaye-shaye. Kake mu haka.
Har na tuna kalmar da ka gaya min farkon haɗuwa na ni da kai. Wai cewa za ka aure ni. Wai da gaske ne?
Ai ke dai ana cin ɓoriya ba a tunan cikinsa, da gaske nake man. Za kina shakkar yiwuwar hakan ne?
To ai ku ne kuka ci moriyar ganga kuke yanya da koranta.
To zan baki mamaki, zan tabbatar miki da wannan kalmar ta aure ni da ke da gaske ne.
Ka tabbata? Mu je ka sauke.
To mu je.
Saude? Saude ni zan.
Assalamu alaikum.
A'a, wa alaikum salam. Isra.
Na'am.
Ya lafiya kalau.
Baba ina yini? Na gajiya.
Lafiya kalau. In ji dai lafiya dai ko?
Lafiya ƙalau baba. Na zo ne in faɗa muku cewar gobe za mu tashi za mu koma sabon gidan da Abdulmalik ya saya mana.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wannan yayi kyau.
Yusra ce a gidan namu?
Ni ce Umma, ina yini?
Lafiya kalau, ina gajiya.
Ba gajiya.
To madalla.
Allah kin ji wai shi Abdulmalik din ne ya saya masa sabon gida kuma gobe za su tashi gaba ɗaya su koma wancan gida.
A kai, amma na ji daɗin wannan zance. Na yi murna, Allah sanya alheri.
Amin ya rabbi.
Allah sanya alheri. Allah ya ƙara ɗaukaka daga fara aikin har ya sai gida?
Kya gaya masa cewa ina tashi murna kafin ni ma in zo in ga wuri ko?
To, Allah ya tabbatar da alheri. To shi kenan. To tashi ki zauna mana.
Yawwa, to sai na dawo. Dama ca ne zan fita sallama za mu yi da ke. Ba komai dai ko?
A ba komai. A da lafiya.
A da lafiya.
Yusra. Sannu. Yusra. Ni ina so in haɗa kayan yajin can fa. Wai yaushe ne haihuwarki ne wannan cikin?
To Umma, satin da ya wuce dai da muka je asibiti sun ce saura wata 2.
To, Allah ya sauke ki lafiya.
Amin ya rabbi. Umma, wai ina anti Rahina ne?
Rahina? Ai Rahina ina jin akalla yanzu ta yi sati guda da barin gidan nan har yanzu bata dawo ba.
Sati kuma Umma? Ita ba za ta yi wa kanta faɗa ta daina wannan yawace yawacen mara amfani da take yi ba.
To, a ƙaryarta dai ta ce wai ƙawarta ce take aure a Kaduna can ta tafi.
Umma, ni kin ga in na kira ta a waya ma ba ta ɗauka.
To wai ni Yusra, wai ke menene naki na damuwa ne ni? Mutumin da ya damu da kai ai da shi kake damuwa. Me naki ne wani damun ta ki rinka kiranta a waya tunda ita bata damu da ke ba, ke ma ki rabu da ita ki ci gaba da harkar gidanki mana.
Shikenan, Allah ya shirye ta.
Amin, shiga ciki ki je ki huta.
In kai mugun nufi shi ma za a yi maka.
Ni me kuma wannan ɗin?
Ki buɗe mana ya zaki gani.
Sauƙaƙa rayuwa.
Nufin an maka ƙarin girma a wajen aiki?
Ƙwarai kuwa. An mun ƙarin girma.
To, baka fa fi shekara ɗaya fa da fara aikin nan ba har ƙarin girma ya zo maka?
To kin san ai idan mutum yana da jajircewa da riƙon amana akan sana'arsa, babu matsayin da ba zai kai ba cikin ƙanƙanin lokaci.
Haka ne? To, Allah mun gode maka.
Sai dai godiyar Allah ka.
Kad dai ka manta don gobe ne fa.
Ina sani ba magana zuwa gidan su Umma ba.
Yawwa. Saboda kar ka zo ka ce min sabgogi sun maka yawa ba za mu samu daman zuwa ba.
Eh, ko da ni ban je ba ai bikin magaji ba ya hana na magajiya. Ke zaki je ki tunda zabgogin su gan gaskiya akwai sai dai hamdala. Ko kuwa?
Haka ne.
Kuma sannan al'amarin da ya shafi su Umma ai ba zan taɓa mantawa da shi ba. Mutanen da suka yi maka aure baka da komai ai bai kamata ka manta su ba. Butuli shine kaɗai ake wa abu a rayuwa ya manta.
Haka ne.
Yawwa.
Allah ya kai mu gobe.
Hayaniyar me kike ji?
Ni ma kuwa kamar hayaniya nake ji kamar ba bakin gate ne fa.
To bari mu gani. Kin gane abin da za a yi? Yanzu na ganin kawai ki shiga saboda kin ga ana jira na kuma zan ɗauki yarinya nan kai ta gida.
Ka dai dage dai akan dai ba za ka shigo ba kawai.
Ki gaya musu kawai ina gaida su.
To shikenan sai ka dawo.
Eh? Ah, Yusra, zo mana. Zo nan. Yaushe Abdulmalik ya sai mota mai tsada haka?
Tuntuni, ai motocinsa guda biyar kenan kuma wannan duk shine mai kankanin kuɗi a cikin su. Ke dai duk dai ba wannan ba, tunda dai kin kasa zuwa ki ga inda nake, ni dai na sake biyo ki har gida.
Mu je ciki.
To mu je.
Komai na rayuwa sai ka ɗauka da sauƙi.
Assalamu alaikum.
Komai aka yi ma a duniya ba
Baba ina yini? Na gajiya.
Yusra,
mamaki.
Kuma ina yini? Na gajiya.
lafiya ƙalau.
Ina shi Abdulmalik din yake?
Abdulmalik yana sauri ya wuce, sai yana dawowa zai ɗauke ni sai ku gaisa.
To ina matar tawa ba a zo da ita ba ne?
An kai ta gidan Hajiya ta ce ya kai mata ita sono.
Yanzu shi dan kare ma ya sauke ta saboda Allah ta zo ta gaishe da mijin nata shine za a ɗauki.
A'a malam, tsaya ka ji. Ai ba saboda kai take kin shigowa ba. Ni ce dai dan biskit ɗin da take ci take rigewa kar ta kawo min.
Au, matar tawa ce marowaciya?
Eh, warai kuwa.
A umma dai masa haƙuri in ya zo ɗauka na zai taho maka da matarka sai ku gaisa.
Yawwa.
Yusra, ni baran wuce salon ko?
Haba dan Allah anti, me yasa daga zuwa na zaki ce zaki tafi kwanan mu nawa ba mu haɗu ba?
Ninga, Yusra, ƙyale ta tafi. In ma kin tsai da ita wallahi ba za ta tsaya ba.
Ba za ta tsaya ba kam Rahina.
Ai in ba gargai ta tafi ba wallahi ba ta jin daɗi. Gara ma ta fita mu in ta ma tsaya gidan ɓata mana rai zati.
To Rahina, in an hana ta ma ba yadda za ta yi ba, sai ta tafi je ki sai ta dawo.
Mutum in ya halarci sai an masa.
Ƙarasa alwalan mu je ciki.
Mu je in ma ta tsaya bakanta mana rai zati.
In kai mugun hali sai an maka.
Ya alwalan ma mu je. Rahina ce fa ba tsaya za ta yi ba ko ta ga dama.
In kai mugun nufi shi ma za a yi maka. Sauƙaƙa rayuwa.
Duniyar nan daɗi ne da ita duro.
Makanta biyu.
Kai ƙwaya akwai daɗi fa. Kai? Ya nake gana hanyar bibi ne, oh boy. Wai wa ke damuna ne ai. Alhaji Tukur ɗan banza. Allo?
Halo Rahina.
Alhaji Tukur.
Ke baki da hankali ne? Ya za ki tuƙi a cikin maye? Dan me zaki ɗau mota ta ki fita bayan a maye kike? Kuma gidana ma a buɗe kika bar min shi.
Wallahi gani nan zan tafi gida ma yanzu haka yana hanya na kusa shiga gida.
Za ki ji yanzu kina ina? Ki tsaya ki fakin da mota in zo in ɗauke ki sai in kai ki gida.
Kakka damu. Eh. Oh, kakka damu ai.
Na ce miki kina ina, ki tsaya a gurin da kike.
To wai shi ina ruwanka yin na je gida amma ye. Eh, ba fa ruwanka ba. Ka bannin jiya a maye baba ya kalle ni in kalle sa. Ya gaya min magana in gaya mai.
Baki ji me na ce miki ba ne?
Maye da daɗi. Maye.
Yaya ake ciki?
Sakamakon haɗarin da yarinyar nan ta yi ya sa ta ƙara samun matsala a idanta. Ya haifar mata da babban matsala.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan ta daina gani gaba ɗaya yanzu.
Ba wai haka ta daina gani ba ne gaba ɗaya. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu don mu ga mun dawo mata da ganinta kamar yadda take aiki a da, in Allah Ubangiji ya sa an yi nasara an dace.
Ba zai yiwu ba likita. Ba zai yiwu. Da can jijiyar nan ta idan nan ta taɓa ɗinkewa aka yi mata gyara ta ci sa'a. To kuma yanzu an dinga kai kai.
Kar ka damu. Shi komai na aiki irin namu na likitoci yana samun lokaci ne. Idan Allah Ubangiji ya sa muka yi amfani da lokaci muka dasa abin da ya kamata, ƙila ban ce muku lalle ba, za a iya samu ta gani kamar yadda kowa yake gani. Wannan shi su ku zauna.
Kuma ai bai ganta ba.
Makanta biyu.
Baba? Baba, me likita ya ce don Allah?
Rahina, gaskiya al'amari, gaskiyar al'amari. Sai dai mu haƙuri. Duk da ike dai yana ce mana akwai alamun za ki iya samun idanunki su dawo. Amma irin kuɗin da za a kashe, gaskiya ya ce har sun fi na da, kuma kin san ba mu da su. Saboda haka ni dai daga ni hajja ta muke mun haƙura da wannan ido. Addu'a kawai muke yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na shiga na bana na lalace. Umma, kin ji ko?
Ba abin da muke gaya miki kenan ba, Rahina. Kullum abin da muke nuna miki kenan, ki kiyayi ranar da duniya za ta yi miki tutsu. Yanzu gashi nan to ta nuna mutane ke ba komai bace a rayuwa.
Na shiga uku na bana na lalace. Yau ina wayata take?
Me zaki da waya don Allah don annabi, ke da baki da idanu? A'a.
Zan kira abokan arziki, mama ne za ta kira min su. Ina take? Yawwa Umma. Umma.
Ga nan ne.
A sayar a sayo mutum.
A ba ta duba wannan ba. Za ki ga Alhaji Bala, ki kira min ki bani, za mu yi magana da shi. Shiga uku.
Alhaji Bala na wajen dangin ya ta matakin ɗin. Waya Alhaji Bala cikin dangin?
Kai dai a dangin ka ka sani.
Haba Nafisa, what is your problem? Me yasa kike da damuwa ne? Eh? For almost wajen 2 months kina hotel a kwance baki da damuwa, kuma yanzu kina in canja miki, in canja miki. What is your problem? Naji, naji, I will do that. Ba damuwa. Shine kawai matsalar ki. Bristol? I will do that. Kar ki damu. Ɗan kashe wayar, ga wata waya tana shigowa, zan kira ki na gama da Allah. Eh. Hello. The most beautiful woman in the world.
Salamu alaikum Alhaji. Lafiya lauya aiki. Wallahi Alhaji, kaga na fita in gaya maka muka yi hatsari a mota, idanuwa na suka samu matsala. Yanzu ina asibiti, idanuwa na duka sun tsiyaye.
A a a a a.
Kuma an ce sai an kashe kuɗi. Alhaji, ka zo ka taimake ni dan Allah dan Annabi.
To wallahi kin gaba na kusa. Wallahi ina Ingila.
A'a, to ya aka yi kuma nan banka ta Najeriya yanzu ta shiga?
Ai wannan ba matsala ba ce. Ai duk lokacin da zan yi tafiya zuwa nake je kamfani su yi min roaming. Eh. Ai akan yi haka. Idan na ga na sanar da su duk duniyar da na ji za a kira na wayata. Wallahi ba na kusa, ina Ingila. Eh, but maybe I will see. Eh, let me see what I can do. But amma I'm not around, gaskiya ba na kusa.
Hello? Hello?
Shashan banza, shashan mahaukaciyar iska kawai. Yes, bari in kira Larai.
Kawo ƙara kira.
Duba ki ga ya katse ne?
Ƙara kira, ina jin ka. Ya
Kira mu Alhaji Tukur, za ki ga Alhaji Tukur. Kira mu.
Shi wannan
Shiga uku na bana na lalace.
Kuma za a iya haɗa kuɗin da haka in Allah zai taimaka a samu da karo karo, ai da karo karo giwa tafi kowa.
Tana ina?
Ga ta can hannun ki gaba.
Ungwani.
Tukur shi ma dangin ku ne? Na wajen wace shi?
Salamu alaikum. Alhaji Tukur.
Direbansa ne, direbansa ne.
A'a, to waye ɗaga?
A yanzu direban ne, ni ne nake kula da duk kayansa da komai da komai nasa. Eh, direbansa ne.
Direbansa?
To dan Allah idan ya zo ka ce masa Rahinatu tana asibiti, idanuwanta sun tsiyaye kuma ana buƙatan kuɗi, dan Allah ka taimake ni direba kamar yadda Allah ya taimake ka. Dan Allah ka gaya masa.
To kya ƙara kira. Eh to madalla, na gode.
Na gode, Allah ya saka maka da alkhairi. Yawwa.
Na yi nadama.
Ina jin ki kakkaci ki dan yi kai kai saboda za a yi baki ko?
To ba sai sun zo din ba ma.
Kar mu ji kunya, a dan yi kai kai Allah ya sa sun zo.
Ba sai sun zo din ba ma.
Duniya ta juya mini.
Dama malam ina so mu yi wata magana.
To.
Malam, dan Allah bai kamata a wofantar da yarinyar nan ba. Hannunka baya riɓewa ka yanke ka jefar.
To ni ya kike so in yi mata?
Mu shiga gari mu nemi taimakon kuɗi mu samu a yi mata aikin nan.
A'a, ni ba zan taimaka wa mutumin da zai zo ya butulce min ba daga baya. Wallahi ba zan yi ba.
Ai na tabbatar yanzu ta ɗauki darasi a kanta. Ita ma ta ga abin da ta gani ba za ta sake ba.
To wai shin ina samari masu kuɗin da ake takama da su?
Haba malam, duk cikinsu fa dama ba wani na kirki a ciki. Tun daga makance wannan tata shikenan moriyarta dama ta ƙare a gurinsu, kowa ya guje ta.
To, ai kin ga irin tsiyar. Ni yanzu ni ban san abin da zan miki ba a cikin wannan magana.
Malam, mu je bana ko Abdulmalik ɗin ne mu nemi taimako a gurin shi ya taimaka.
Abdulmalik? To wallahi duk wanda ya sake ni dai ba zan yi ma Abdulmalik magana akan wannan maganar ba. Kuma duk wani nawa wanda ya saki yayi wa Abdulmalik wannan magana ya roƙe shi ya zo ya tallafa wa yarinyar nan, wallahi kowaye shi, kowaye shi, wallahi mun zo za mu. Allah idan ɗana ne wanda na haifa wallahi sai na sallama shi. Idan kuma mata ta ce wacce igiyar aure take tsakanina da ita ta sake ta roki Abdulmalik akan wannan zancen, billahi lazi ta yi wa kanta sawarwari. Allah kin jira gaya miki.
Malam.
Makanta biyu.
Duniya ta juya mini, komai ya sauya.
Kai, ba fa almajira ba ce ni. Ƙanwata ce take aure a gidan nan.
Yanzu baran ma baki tsaya waje har sai kin shigo nan ciki ki ce wani wai kanwa kike nan gida.
Ya dai? Me yake faruwa?
Wata almajira ce ta zo nan wuraren ranka daɗe. Na Allah bai. Almajira ce ta shigo nan gidan shine ba ta yi abin nan ba ta shigo ta faɗo.
Abdulmalik, Ba na hannunki mana.
Lafiya? Me ya faru?
Ai yar gida ce.
To ranka ya daɗe.
Ta hoki riƙe ni mana.
Ayi haƙuri.
Lafiya? Ya na ganki a wannan halin?
Kun gani Kun gani da Allah ya maida ni ko?
Ya na ganki a wannan halin Anti Rahina, me ya faru?
Me ya faru? An koma gidan jiya kenan.
An koma gidan jiya. Hatsarin mota ne na buge
Inna lillahi wa inna
Inna
idanuwan.
ilaihi raji'un.
lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannu baiwa Allah.
Abdulmalik, ya yara?
Lafiya lau.
To Allah ya ƙara arziki.
To alhamdulillah sai ƙara ƙaruwa yake. Arziki akwai shi. A halin da ake ciki yanzu muna an tattaunawa ne da ita a ciki. Saboda haka zaki zauna, zan turo direba zai ɗauke ki sai mai da ke gida.
Wai da shigan ɗan sha ruwan sanyi na kwaso rana.
Ki zauna cikin motar ba komai, zan sa ta kawo miki ruwa. Zo mu shiga kin.